Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daga wannan masallaci mai albarka, ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'anil Karim. Yau muna kwana 22 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 13 a cikin watan huɗu, shekara 2023. Idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya ne akan aya ta 73, za mu tashi akan ta 74. Me Allah yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana ba mu bayani ne akan abubuwa da ya faru tsakanin Yahudawa, Banu Isra'ila. Allah ya ce, "Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika." Bayan wannan abubuwa da ya faru, da aka tada muku mamata wanda ya mutu, maimakon zuciyanku ya ransa zuciyanku, ku samu taushin zuciya, ku bi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, amma abin da ya faru, zuciyanku ya fara yin tauri akan taurin da yake ta da. Thumma qasat qulubukum, zuciyanku ya tauri, min ba'di dalika, bayan faruwan wannan. Allah ya ce, fahiya kal hijara, ya zama zuciyar taurinsa kamar ma dutse, au ashaddu qaswa, ko ma ka ce ya fi ma taurin dutse, kamar ka ce ma ƙarfe ne, ko ba haka? Ai taurin ƙarfe ya fi na duwatsu, ko ba haka? Allah yake kamar ma ya fi na duwatsu, au ashaddu qaswa. Saboda ai wa inna min al-hijarati, cikin duwatsu, lama yatafajjaru minhu al-anharu, zaka gani ruwa yana malala saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Duwatsu, ruwa yana fita a cikin duwatsu. Wannan abin da yake fitar da wannan duwatsu kamar kai ne kake fitar da hawaye. Kun gane ko? Wa inna minha, ai cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, ai akwai waɗanda suna sassagewa, fa yakhruju minhu al-ma, ruwa yana fita a karkashi, a tsakanin wurin da ya sassage. Kun gane ko? Wa inna minha, a cikin wannan duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda zai gangaro daga sama har ya sauko kasa Min khashyatillahi, waɗannan abubuwa da muka ambata gaba ɗaya saboda jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Gane ko? Allah yake law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Zaka ganta za ta yi khushu'i, za ta sassage saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutum ne za a karanta mishi Qur'ani ya ma ba ma abubuwan shi ba ne. Kun gane ko? Ya share yayi tafiye shi kaman bai ji ba. Mutum ne yana da taurin irin wannan zuciyar. Irin wannan zuciyar ko duwatsu da kake gani manya-manya ba su da shi kan zuciyar da dan adam yake da shi. To banu Isra'ila ko da su bi dokokin Allah subhanahu wataala ba, da ma a ce bayan faruwan aka tada musu wannan mamatan, ya kamata zuciyarsu ya taushi su bi Allah subhanahu wataala. Amma maimakon ma ya taushi sai ya sake daskarewa. Kun gane? Ya ma kara rashin jin tsoron Allah akan ta da yake da ita. Kun gane ko? Allah yake wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wataala baya manta da abin da kuke aikatawa. Kun gane ko? Ruwayoyi guda biyu aka samu. Imam Ibn Kathir al-Makki, Abdullah ibn Kathir al-Makki ya karanta shi wa wallahu bi ghafilin amma ya'maluna, maimakon ta'maluna bil khitab ya'maluna bil, ya karanta shi bil ghaib. Kun gane ko? Wa wallahu, Allah bai kasance ba bi ghafilin mai mantuwa amma ta'maluna abin da kuke aikatawa. Shi Ibn Kathir yake amma ya'maluna, abin da su Yahudawa suke yi Allah subhanahu wataala bai manta shi ba, yana sane da su. Kun gane ko? Zai saka musu ran tashin alkiyama. Me yake a gaba?
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah ya ce afatatma'una an yu'minu lakum, shin kuna tsammanin Yahudawan nan za su yadda da abin da aka saukar muku? Za su yadda da manzancin manzan Allahnku? Za su yadda da wannan Qur'ani da aka saukar muku? Za su yadda da dokokin addinin ku? Haka kuka tsammace su? Wa kad kana fariqun minhum, bayan sashi daga cikin su, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah, bayan ma sun ji sun fahimta, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, za su canja maganar Allah bayan sun gane, bayan ma sun gane sun fahimce shi, sun gane muradin Allah, amma sai su ga su zo su canja shi. Yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna, sun san abin da suka canja kariya suka yi ba gaskiya ba. Kun gane ko? Maluma na tafsiri sun kara wa juna ilimi akan wannan ayar. Wasu daga cikin maluma suka ce wannan ayan tana bayani ne akan mutane 70 da Annabi Musa alaihi salam ya tara su, wanda ya je wurin munaja da Allah subhanahu wataala. Sun ji maganan Allah kai tsaye da ake ma Annabi Musa alaihi salam, da kunnen su suka saurara. Kun gane ko? Waɗannan mutane, واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. Waɗannan mutane makusantan Annabi Musa alaihi salam ne, waɗanda yana ganin kamar babu imani kamar su, masu imanin cikinsu ya zaba sai ya kai su wurin munaja da Allah, wurin da Allah ke mishi magana, su je su saurari maganar Allah a kunnuwansu, saboda kilin za su imanin su zai haɓaka. Ku gane ko? Da ma da sun riƙe abun lago-lago suna da shakka, to yanzu gashi sun ji maganan da Allah ke fada, sun saurari a kunnensu, ba Annabi Musa ba ne ya maida musu magana. Waɗannan mutane da suka je suka saurara maganan Allah suka ce a ina, ai mu ba wannan muke buƙata ba, ya kamata mu ga Allah boro-boro a idanu. Mun gane ko? Bayan kuma suka dawo sai suka ce eh, mun saurari maganan Allah. Sun kasu kashi biyu. Ɗaya daga cikinsu suka ce eh, gaskiya yanzu mun gamsu da abin da Musa yake faɗa mana, mun yi imani da shi, kuma za mu yi aiki da dokokin da Allah ya ba mu. Suka tabbatu akan wannan. Wasu sashi daga cikinsu suka ce ai mun ji daga ƙarshe Allah ya ce in za ku iya ku yi aiki da abin da na faɗa muku.
In ba za ku iya ba, babu ne. Turka shi. Yanzu ya za a yi? Wai Allah ya ce in za ku iya a dokoki da na baku, in za ku iya to ku yi aiki da shi, in ba za ku iya ba to babu laifi. Mene ne kenan? Ba laifi su saba kenan, ko ba haka? To ka gani waɗannan afatatma'una an yu'minu lakum wa kad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, waɗanda za su ji maganan Allah a idan a kunnuwansu, thumma yuharrifunahu, bayan sun dawo suna canja maganan Allah. Allah bai ce musu babu laifi idan ba za ku iya ba, amma su suka sa wannan jumla. Kun gane ko? Suna canja maganar wa? Maganar Allah subhanahu wataala. To wasu malaman tafsiri, Allah ke magana ne akan waɗannan gungun mutane da Allah subhanahu wataala ya musu magana lokacin da yake munaja da Annabi Musa alaihi salam. Wasu suka ce eh, wannan kuma abun ayaba ne wannan bayanin, amma waɗannan mutane Allah ke bayani ne akan Yahudawa mazaunin Madina waɗanda sun canja siffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane kusan shekara 300 da wani abu sun zo sun zauna a Madina, saboda irin karatu da suka yi a cikin littattafansu ya nuna musu a irin wuraren nan ne manzon Allah zai rayu. To su suna tsammanin kamar tunda Yahudawa annabawan gaba ɗaya a cikinsu ne, kuma annabin ƙarshe zai fita a cikinsu, saboda haka su zo su zauna a nan su jira annabin ya bayyana su yi mishi biyayya. Bal ma suna ma mutanen Madina tahaddi akan cewa irin abubuwa da kuke yi nan, da sannu annabin ƙarshen zamani zai bayyana, idan ba ku bi Allah ba za mu haɗu da shi mu yake ku. Haka suke ce musu. Amma lokacin da annabi ya bayyana, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Lokacin da abin da dama suka jira, suna sane, sun karanta cikin littattafansu, wannan abin da ya zo musu ba yadda suke so ba, sai suka ce kafaru bihi, suka kafircewa wannan annabi. Kun gane ko? Allah yake fa la'natullahi ala al-kafirin. Kun gane? To waɗannan mutane ake nufi. Su waɗannan sun ma canja siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin littafinsu. Sun canja wannan siffa, sun ma kawo wani siffa daban. A maimakon farin mutum wanda yake da gashi, ga siffan shi, suka ce a mutum ne wanda ba fari ba, ba baki ba, Adam, kusan Adam, Adam ko mutum wanda yake samra. Akwai bambanci wanda yake fari da samra. Samra mutum fari ne amma yana da kaman green green. Kun gane ko? Kun san green? Kaman kalan wannan kujera. Za ka samu wani mutum fari ne amma farinsa yana kama da ganye-ganye. To su manzon Allah kuma farinsa cikin Larabawan ma farinsa daban ne. Farinsa mai walkiya ne, mai ɗaukan ido ne, wanda yake da cikakken haske. Wannan shine siffan da suka karanta cikin littafinsu. Amma suka ce a'a, fari ne amma samra ne, sun canja wannan. Wani kuma launin suka ce a'a, ba fari ma ba ne, Adam ne shi, mutum ne ba fari ba, ba baki ba, wankan tarwada, ko ba haka ba? Kun gane ko? Suka canja siffar manzon Allah. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna. Kuma bayan wannan sun canja ayatul rajm a cikin littafinsu. Sun karanta akan cewa wannan mutum in ya aikata zina, hukuncin shi shine a yi mashi rajimi, a jefa shi har ya mutu. Kun gane ko? Wannan shine hukuncin da aka aje musu. Amma suka ce a'a, ba wannan ne hukuncin da aka aza musu ba. A cikin littafin su abin da suka samu shine a yi ma mutum fenti. Bayan an yi mishi fenti, a cire shi min bainin jama'a, cikin mutane, sai a yi mishi tafi. Ku gane ko? A fenta jikin mutum, kun san fenti ko? A sa wasu abubuwa jikin mutum a loya shi. Bayan wannan sai a yi mishi tafi cikin mutane. Shi ne hukuncin da suka samu. Wannan kuma ba gaskiya ba ne, kariya suka yi. Ku gane ko? Wannan maganganun duka ne abin da muke buƙata, suna canja hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala.
Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Me yake a gaba?
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu bai gushe ba yana mana bayani akan waɗannan Yahudawa cikin simansu da halayyarsu, munafukai daga cikinsu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka gamu da mumunai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ce qalu amanna, mun yi imani. Amma wa idza khalu ila shayatinihim aw wa idza khala ba'dhum ila ba'd, in sashin su cikin sashin su da sashi idan suka koma ba wurin sahabbai ba, suka gamu a tsakaninsu, suna cewa qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shin kuna musu hiran abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da ku, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, saboda su yi jayayya da ku gaban mahalicinku, su kafa hujja a kanku gaban Allah, su ce muku ai sun sani tukunna suka kawo ke. Afala ta'qiluna? Suka ce shin ba ku hankalta? Ko dai Yahudawa su ne masu wannan aikin, ko dai munafukai daga cikin mazaunan Madina. Kun gane ko? Dukansu abu ne ne, dukansu akwai cikin munafukan akwai waɗanda za su zo su ce wa manzon Allah da sahabbai sun yi imani da su, amma lokacin da suka koma wurin Yahudawa za su ce musu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum. Su Yahudawan suna ce musu, a shin me yasa za ku je ku yi musu hiranmu abin da Allah ya sanar da ku? Kun gane ko? Amma magana mafi dacewa shine su Yahudawan ne daga cikinsu akwai munafukai. Kun gane ko? Saboda su ne masanin littafin Attaura, za su zo su faɗa wa manzon Allah da sahabbai abin da suka sani cikin littafinsu. Amma daga baya sashi daga cikin sahabban abokanansu sai su zarge su akan cewa me yasa suna sanar da manzon Allah da sahabbai abin da suka sani, domin za su kafa hujja a gaban Allah akan cewa sun kafirta da abin da suka sani. Kun gane ko? Su munafukai, ayan da muka karanta a baya, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum, abin da suke yi kenan. Kun gane ko? To duk abin da suke yi, munafukan da Yahudawan duka abu ɗaya ne, saboda dukansu sun san gaskiyar amma sun kafirce a gaskiya. Allah yake afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba kuna irin wannan wautar? Me yake a gaba?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce awala ya'lamuna, shin ba su sani ba? Sun sani. Kun gane ko? Ai istifham da nafiyu idan suka haru wuri ɗaya ya zama ithbat kenan. Kun gane ko? Saboda ai istifham shi ma nafi ne, nafiyu shi ma nafi ne. To nafiyu nafiyu menene? Ithbat kenan. Alam nashrah laka sadraka, shin ba mu buɗe maka kirjinka ba? Menene ma'anar shi mun buɗe maka kirjinka? Alam naj'al lahu aynayn, shin ba mu sanya mishi idanuwa guda biyu ba? Mun sanya mishi idanuwa guda biyu. Nafiyu nafiyu ithbat shine abin da malama suke faɗa. Kun gane ko? Awala ya'lamuna, a nan alif hamza lil istifham ne, wawu lil ataf ne, shi babu bai da majali cikin magana. Kun gane ko? La kuma nafiya ne. To kaga yanzu nafi da nafi suka hadu. Allah yake shin ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun? Hakika ai sun san Allah subhanahu wataala ya san abin da suka ɓoye da kuma abin da suka fito suka yi bayani. Kun gane ko? Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, shin ba su sani ba ne anna Allah, Allah shi Allah ya'lamu ya sani ma yusirruna abin da ma suka ɓoye a zuciyarsu, wa ma yu'linuna da abin da suka fita. Kun gane ko? Ashe waɗanda ma suka ce suka zo suka ba yi bayani Akan gaskiyar manzancin manzon Allah da gaskiyar saukar da Alkur'ani da wanda suka ɓoye, duk abu ɗaya ne, saboda Allah ne ya san sun san gaskiya suka ɓoye. Kun gane ko? Me yake a gaba?
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah ya ce a cikin Yahudawa, wa minhum, daga cikinsu akwai ummiyuna, waɗanda jahilai ne, ba su san rubutu ba, ba su san karatu. Kun gane ko? Ba sa rubutawa, ba sa karantawa. Ummiyuna, ba su san komi ba. La ya'lamuna alkitaba, ba su san ma abin da littafin Attaura ya kunsa ba. Illa amaniya, kawai suna bin kararrayi ne. Kun gane ko? Al'amani shine burace-burace, abin da suka ji daga magabatansu. Wannan kuma abin kariya ne. Kun gane ko? Saboda su ba abin da suka sani cikin littafin Attaura illa amaniya, sai dai kariya, kararrayi da ake faɗa musu. Wa in hum illa yazunnuna. Kun gane ko? Wa in hum, babu wani abin da suka sani, illa yazunnun, kawai zato ne. Kun gane ko? In a nan in nafiya ce. Kun gane ko? Daman in yana zuwa da manoni kusan guda uku a cikin Alkur'ani. Akwai in nafiya, akwai in mukhaffafa min as-saqila, akwai in shartiyya. Kun gane ko? To in waɗannan abubuwa guda uku duka sukan zuwa da alamomin su ne. Kun gane ko? In nafiya yawanci takan shiga ne jikin ad-dama'ir. Kun gane ko? Wannan damirin ko mufradi ko jam'i. Anan yake in hum illa yazunnuna. In hum a nan damir ne na ga'iba, ko ba haka ba? To akwai inda take zuwa jikin mufradi: in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. In huwa illa dhikra lil alamin, ko ba haka ba? In huwa, in hiya illa dhikra lil alamin. To ka gani wannan wa ma huwa ne. Kaga ai akwai wurin da ma aka kawo wa ma din: wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Maimakon a ce wa in huwa, sai aka ce ne wa ma huwa. Kun gane ko? Ka gani ashe ma nafiya da in nafiya babu bambanci tsakaninsu. Dukansu suna zuwa suna shiga cikin me? Ad-dama'ir. Kun gane ko? Wannan shine alamun da zaka iya gane in nafiya. In mukhaffafa min ath-thaqila ba ta shiga cikin fili tam, yana shiga cikin fili naqisa ne. Kuma akwai lamun da yake zuwa farika baina inin nafiya wa in mukhaffafa min ath-thaqila. Kun gane ko? In nafiya tana zuwa ba ta da lamu wanda yake farika, amma in mukhaffafa min ath-thaqila dole sai ka ga shi jikin fili naqisa. Kun gane ko? Allah ya ce wa in yakadu alladhina kafaru, ya ce ne la yuzliqunaka. Kaga wa in a nan ba in shartiya ba, ba nafiya ba, in menene? In mukhaffafa min ath-thaqila. Muna da dalilai guda biyu. Dalili na farko, kadu fil ba ta ba ne, fil naqisa ne. Fil naqisa jikinta in ya shiga za ta zama mai mukhaffafa min ath-thaqila. Abu na biyu kuma ga lamun da aka kawo farika baina inin nafiya wa in mukhaffafa min ath-thaqila, wa in yakadu alladhina kafaru, aka ce ne la yuzliqunaka. Lamun nan kawai an kawo shi ne saboda a bambanta maka tsakanin inin nafiya da in mukhaffafa min ath-thaqila. Kun gane ko? Wa in kadu la yaftinunaka, ko ba haka ba? Kaga kada ba fi tama ba ne, fi naqisa ne. Wa in kadu la yastafizunaka. Kaga kadu fi na ta ba tama ba ne, naqisa ne. Duka biyu aka ce wa in kadu la yaftinunaka, an kawo lamun farika baina inin nafiya wa in mukhaffafa min as-saqila. Kun gane ko? A can kuma aka kawo me? Aka kawo wa in kadu la yastafizunaka. Kun gane ko? To wayannan wa in wajadna aktharahum la fasiqina, kai ma ka san ai wajada fi naqisa ce, ko ba haka? Af'al cikin naqisa take, ko ba haka? To kaga an kawo kuma lamun farika baina nafiya wa in mukhaffafa min as-saqila, wa in wajadna aktharahum la fasiqina. Kun gane ko? To in na ƙarshe shine in me? In shartiyya. In shartiyya takan zuwa da manoni guda biyu. Takan zuwa da fi'lu sharti da kuma jawazu sharti ko jawabu sharti.
Jawazu sharti da jawabu sharti duk abu ɗaya ne a cikin Alkur'ani, kuma wannan ya maimaitu da dama. Za ku iya ku kawo ko da ɗaya ne irin shartiyya a cikin Alkur'ani?
إن تتقوا الله.
In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Kun gane ko? Kaga asali tattakuna ne, amma saboda irin shartiyya in ya zo za ta zo fi'il jazima ne, za ta irin shartiyya jazima ne, dole fi'il ta zama majzum. Kaga saboda haka sai aka ce in tattaqullaha, ba a ce in tattaquna Allah ba. Kun gane ko? Yaj'al lakum furqanan, kaga jawabu sharti kuma ya zo. Duk wurin da aka kawo in shartiya, dole jawabu sharti sai ya zo a gaba. Kun gane ko? Wannan shine bambanci tsakanin in guda uku. Kun gane ko? Allah a nan ya ce wa minhum ummiyuna, cikin su akwai waɗanda yake jahilai, ba su iya karatu ko rubutu ba. Kun gane ko? La ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ba su san littafin at-taura ba sai dai burace da kanin rai. Wa inhum, ba su san komai ba, waɗannan ba sa cikin komi illa yanzu nuna kawai dai zato suke. Kun gane ko? Da yake a gaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba da kaito ya tabbata ga waɗanda suna rubuta littafi a hannayensu a matsayin kariya. Wannan littafin ba gaskiya ba ne, su a hannunsu suna rubuta wannan littafin. Thumma yaquluna hadha min indillah, bayan wannan suna cewa wannan littafin daga Allah ya zo. Wa inna minhum la fariqan yalquna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadiba wa hum ya'lamuna. Allah yake daga cikin su yalquna alsinatahum bil kitabi, akwai wadanda suna lauyi harshen su, ku gane, amma suna cewa sun karanta muku littafi ne, amma Allah yake sam ba littafi suka karanta ba. Wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah. Abinda suka karanta ko suka rubuta a nan, za su ce muku daga Allah ya zo. Allah yake wa ma huwa min indillah, ba daga Allah ba. Wa yaquluna ala Allahi kadiba, suna wa Allah kariya ne, wa hum ya'lamuna. Allah yake sun san kariya suke ma Allah, ba rashin sani ba. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya gargaɗi wannan al'umma: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake kiri kariya, ya san kariya ne, yake manzon Allah ya ce, ya san ban faɗa ba, yake ya shirya wurin zaman shi a mazauninsa a gidan jahannama. Kafin ya mutu ya shirya gidan shi a cikin jahannama. Kun gane ko? Saboda wannan waɗannan mutane Allah yake wailu ya tabbata, sananin azaba ya tabbata a kansu. Maluma suka ce abin da ake kira wailu shine wani yanki ne daga cikin wutar jahannama, ko ita wutar jahannama da kanta tana neman sani a wurin Allah, Allah kar ya kai ta wannan wurin. Kun gane? Ita wutar jahannama da kanta dole sai ta nemi sani a wurin Allah akan wannan azaba, in an kai ta can narkewa za ta. Kun gane ko? To Allah yake wannan azaba ya tabbata a kansu waɗanda suna rubuta littafi haka ne daga hannuwansu, kuma suna cewa daga Allah wannan littafin ya zo, liyashtaru bihi thamanan qalila, saboda su sayar da wannan littafin da abun duniya kankani wanda bai kai ya kawo ba. Kun gane ko? Kuma nawa ka sayar gaskiya, ka ɓoye gaskiya saboda tsoron wani, ko saboda wani yana baka, ko saboda tsoronsa, ko saboda hukumarsa, ka fari abin da ba shi ba, ka shiga cikin ƙarƙashin wannan ayar. Kun gane ko? Duk abin da za a baka a duniya abu ne kaɗan, bai kai ya kawo ba in ka hada shi da abin da Allah ya tanada maka a kiyama. Kun gane ko? In malami ya bi gaskiya, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya yi haƙuri akan da'awa, ya faɗa wa mutane abin da Allah ya sanar da shi, to abin da Allah zai bashi kawai annabawa ne ya tsindara mishi. Duk duniya Ba wanda zai samu sakamako da maluma za su samu a lahira. Haka Allah ya hukunta. Kun gane? Amma sai yayi haƙuri, amma sai yayi juriya, amma sai yayi tazahhud abin da ke hannun mutane. Bayan da za a yi malami yayi takaffu, ya bi gidan alhaji, ya gaishe shi, ya nemi alfarma a gane. Sayar da shi haramun ne, in amfani da shi haramun ne, cin kuɗin gunki haramun ne. Kun gane? Wannan shine magana ta gaskiya, shine abin da Allah ya ce maluma su faɗa. Kun gane ko? Masu sayar da gumaka cikin musulmai ƴan uwanmu ne. Kun gane ko? Dole maluma su yi musu wa'azi su tuba, saboda mu da su gaba ɗaya mu kuɓuta a gaban Allah. Kun gane ko? Maluma idan ba su faɗa muku sayar da gunki haramun ne ba, Allah sai ya tambaye su ran tashin kiyama, saboda sun bai gaskiya. Ku kuma idan abin da aka faɗa muku ba ku saurara ba, dole Allah zai tuhume ku ran tashin alkiyama. Kun ki ku saurari maluman ku, kun ki ku ji abin da aka faɗa. Kun gane ko? Sai ranku ne ku da maluman gaba ɗaya ku bi abin da Allah ke so. Kun gane ko? To shine a nan Allah subhanahu wataala ya zargi irin wayannan mutane, yake suna rubuta littattafan a hannayensu, suke kuma daga Allah littafin yanzu, liyashtaru bihi thamanan qalilan. Allah yake saboda su sayar da shi abu na duniya kankani kaɗan. Ku gane ko? Duk abin da na duniya ya kunsa, inda za a baka duniyar nan gaba ɗaya, in ka gama shi da abin da Allah zai baka kankani. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saka kafiran shurbatan min ma'i. Kun gane ko? Inda duniyar da abin da ke cikin duniyar gaba ɗaya, inda ya kai darajar fiffiken sauro a wurin Allah, da Allah bai ba wa kafirin ruwan sha ya sha ba. Kun gane ko? To saboda wannan Allah subhanahu wataala ya zargi waɗannan mutane. Dole kuma maluman musulmai, maluman manzan, maluman addinin manzan Allah su yi takasan sai kar abin da ya samu Yahudawa su ma ya same su. Kun gane ko? Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, wailu ya tabbata ko na sananin wutan jahannama ya tabbata a kansu, mimma katabat aydihim, abin da hannayensu ya rubuta na kariya. Wa wailul lahum mimma yaksubun, Allah ya ce wailu ya tabbata a kansu saboda irin abin da suke karɓa a hannun mutane, alkasbu. Kun gane ko? Irin kariya da suke yi, su fada wa mutane abin da suke so, mutane sai su ba su. To Allah subhanahu wa ta'ala yake tir da abin da suke karɓa a hannun mutane. Me Allah ya gaba?
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan waɗannan mutane. Wa kalu, suka ce, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Wuta ba ta konan mu, wuta ba ta samun mu sai dai wasu kidaddagun kwanaki. Kidaddagun kwanaki shine maluma suka ce kwana 7, saboda su a lissafin su duniyan gaba ɗaya za ta yi shekara 7,000 ne. Kun gane ko? Duniyan gaba ɗaya shekara 7,000 za ta tashi. To idan duniya gaba ɗaya shekara 7,000 za ta tashi, irin laifuka da suka yi kowane shekara Allah zai ƙone su a iya adadin kwanakin mako. Kun gane ko? A kona su ranar Lahadi, shine ranakunsu na farko ko? A kona su ranar Litinin da Talata da Laraba da Alhamis da Juma'a da Asabar. Shikenan konan ta riga ta kare. Kun gane ko? Adadin kwanakin nan shekara 7,000 da aka yi, kowane shekara dubu kwana ɗaya za a ƙone su. Kun gane ko? Shine illa ayyaman ma'duda. Kun gane ko? Allah ya ce da su, kul attakhadhtum inda Allahi ahdan, shin ku da Allah kun yi alkawari, kun yi yarjejeniya? Allah ne ya faɗa muku haka? Idan Allah ne ya faɗa muku haka, to falan yukhlifa Allahu ahda. Allah ne baya kare alkawari. In dai ya yi da ku alkawari akan cewa kwana 7 zai kona ku, to Allah baya kara akan wannan kwanaki. Falan yukhlifa Allahu ahda. Amma dai kai Bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna. Kun gane ko? Am bi ma'ana bal idrab aw ibtal. Kun gane ko? Aka ce kai, abin da kuke faɗa ma kariya ne. Taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kawai kuna faɗi akan Allah abin da ba ku sani. Afara'aita, me yake? Alladhi kadaba bi ayatina, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada. Allah yake attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda? Kalla. Kun gane? Yace afara'aita alladhi kafara bi ayatina, shin baka ga wanda ya kafircewa ayoyin ba? Yace wa qala la'utayanna malan wa walada, ni an bani dukiya, an bani 'ya'ya. Kun gane ko? Saboda haka me ba za a gode ni ba da tashi alkiyama. Abin da aka bani a nan duniya na daɗin kai, haka zan same shi ran tashi alkiyama. Allah sai yake da shi ne attala al-ghaiba, shin ya san gaibin Allah ne, abin da zai faru a ran tashin alkiyama? Am ittakhadha inda rahmani ahada, ko shi da Allah sun yi yarjejeniya ko sun yi alkawari? Kun gane ko? Allah yake mishi ne kalla, ba haka ba ne. Abin da ya faɗi ne kariya ne. Kun gane ko? Shine abin da ya faru a nan. Kun gane ko? Allah yake me? Am taquluna Allahi ma la ta'lamuna, bal kawai kuna faɗa ne abin da ba ku sani ba akan Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Kaga faɗin abin da baka sani ba akan Allah shi ma shirka ne. Kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Kun gane ko? Inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan. Ku yi wa Allah shirka abin da Allah bai saukar ba. Kun sani ku hada da Allah ‘ya'ya, ku hada da Allah mace, ko ba haka? Abinda kuke yi kun san kaman ba gaskiya ba ne. Kun gane ko? Na wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Kaga an hada shi da ne, an hada shi da shirka. Fadin magana abin da baka sani ba akan Allah shi ma shirka. Kun gane ko? Shi yasa a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafinsa ya kawo wannan babin da mutum ya faɗi maganar da bai sani ba akan Allah shi ma shirka. Kun gane ko? To Allah yake am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Me yake a gaba?
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ayan da ke cikin suratu Maryam da muka karanta da wannan ayan ba ayoyin akan abu ɗaya suke magana ba, amma kaifiyar raddi duka abu ɗaya ne. Kun gane ko? Kaifiyar da Allah ya biye wa wancan raddi, Allah haka ya biye wa waɗannan Yahudawa raddi a kansu. Kun gane ko? A can Allah yake kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adabi madda. Za mu rubuta abin da ya faɗa kuma za mu sanya cikin azaban Allah subhanahu wataala, za mu kona shi. Kun gane ko? A nan kuma maganar da suka faɗa Allah yake bala, ba haka ba ne. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummuna, wa ahatat bihi khati'atuhu, ko wa ahatat bihi khati'atuhu. Kun gane ko? Kira'a biyu aka samu. Wasu sun karanta wa ahatat bihi khati'atuhu. Su waye suka karanta? Nafi da Abu Ja'far. Kun gane ko? Cikin kira'a wanda yake sab'iyya, su sun karanta, Nafi ya karanta wa ahatat bihi khati'atuhu. Kun gane ko? Cikin kira'an ashariya, Abu Ja'far ma ya hadu da shi ya karanta wa ahatat bihi khati'atuhu. Amma saura jamhur sun karanta wa ahatat bihi khati'atuhu. Bambanci kawai khati'a mufrad ne da khati'a jami'i. Kun gane ko? Allah yake bala, ba haka ba ne. Man kasaba sayyi'atan, wanda ya aikata mummuna, wa ahatat bihi khati'atuhu, laifinsa ya lauye shi ko kuma laifukansa suka lauye shi. Kusan lauyawa ko? A kusan lauyawa ai abin ya zo ya lauya ka, ya shiga jikinka gaba ɗaya. Kun gane ko? To laifukan shi Sun zo sun nauya shi. Allah ya ce fa ulaika ashabun nari, waɗannan 'yan wuta ne, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wutar. Kun gane? Ai ko da Allah bai ce su 'yan wuta ne ba, sun san su 'yan wuta ne, tunda sun aikata mummuna, kuma mummunan laifin ya nauya su, Allah ya ce ai su 'yan wuta ne. Kun gane ko? Allah ai baya cewa wane dan wuta, wane dan aljanna. Kun gane ko? Babu mamaki waɗanda aka ce su 'yan wuta ne, gobe wasu su musulunta a cikin su. Kun gane ko? Saboda haka aiki ake faɗa. Man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Allah yake kawai wanda ya aikata mummuna kuma laifinsa sun lauya shi, fa ulaika ashabun nari, waɗannan kawai ya wuta ne. Kun gane ko? Saboda haka ku rayawa da kuka yi ba gaskiya ba, ku yan wuta ne saboda laifukan su sun lauya. Hum fiha khaliduna, idan suka shiga wuta kuma za su dawama a cikin wuta. Me yake a gaba?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe ba yana tasliya da mu'minai. Kun gane ko? Abin da yake tasliya shine lallahi. Duk lokacin da aka yi bayani akan wasu daga cikin mutanen da Allah zai sa su wuta, kar wannan abun ya zama ka'aba. Kun gane ko? Wani abu na damuwa zuciyar mu'minai, sai Allah ya kawo labarin mu'minai. Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, wadanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, ulaika ashabul janna, wadannan su ɗan aljanna ne, hum fiha khaliduna, idan suka shiga aljanna kuma za su dawama a cikin aljanna. Kun gane ko? Shine kawai wanda ya aikata aiki na gari, ko waye shi, ko balarabe ne, ko ba ajame ne, ko mutumin Afirka, ko mutumin Europe, ko mutum mazaunin America, ko mutum kasan Sin, ko mutum kasan Ashiya, ba bambanci. Kun gane ko? Ba wanda ya haifu a gaban Allah, dukanmu bayan Allah ne, dukanmu dan adam. Ubudiyya, alakanmu da Allah shine alakan ne, alakan bauta. Kun gane ko? Mu bayin Allah ne, kuma Allah mu bayinsa ne, kawai shine alakanmu. Saboda haka Allah baya ruwan shi da wannan mummuna ne, wannan baki ne, wannan fari ne, wannan mace ce, wannan namiji ne, wannan kato ne, wannan sirri ne, Allah ba ruwan shi. Kun gane ko? Kawai abin da yake duba imani, al-iman wal amal salih. In kai imani, kai aiki na gari, kan kai dan aljanna ne, ko daga ina ka fito. Shi ne ya daraja, ya girmama Bilal bin Rabah. Kun gane? Mutumin Afirka ne, daga Habasha, daga ƙasar Sudan ya fito. Bakin mutum ne, ya je zauna a Makka a matsayin bawa. Kun gane? Bawa ne daga cikin bayin Makka. Daga baya aka siye shi, aka yanta shi, amma ya zama ɗaya daga cikin gaba-gaba cikin sahabban manzon Allah sallallahu. Wata rana manzon Allah da ya Isra'i da Miraji ya kira shi, yake: "Bilal, ka zo dan Allah. Shin wani irin aiki kake yi ne dan Allah? Da na je aljanna fa na ji motsin kafanka a cikin aljanna. Dan Allah ka faɗa min me kake yi." Kun gane? Ɗaya daga cikin bayan Makka, amma ya samu ɗaukaka. Kun gane? Kun san ba abun mamaki, Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin manya-manyan attajirai cikin mutanen Muhajirun, mutanen Makka, ya auren mishi da kawwashi, sunanta Fatima bint Abdurrahman, matan Bilal ne. Bakin mutum, mutumin Afirka ne, amma ya yi aure cikin Quraishu saboda ɗaukakan da ya samu a cikin addini. Kun gane ko? Addini shine ɗaukakar. Kun gane ko? Ba wani abu da zai baka ɗaukaka bayan addini. In kai wannan tunanin kai kuskure, ka dawo ka gyara. Kun gane ko? Addinin nan shi zai ɗaukaka ka. Duk abin da ka sammaci za ka samu ɗaukaka a cikinta, to wannan abin kai kuskure. Kun gane ko? Duk wani ɗaukaka da aka samu ba addini ba, za a dawo baya wallahi. Amma ban da na addini, shi ɗaukaka na addini ba a dawowa, sai dai mai shi ya canja. Kun gane ko? Amma ba a dawowa. Kunna azilla qauman fa'adana Allah bi hadha ad-din, ko mahma ibtaghaina al-izza li ghayriha adallana Allah. Haka Umar bin Khattab, mun zama kaskantattun mutane, Allah subhanahu wataala ya daraja mu da wannan addini.
Kowane lokaci idan muka nemi wani ɗaukaka ba cikin wannan addinin ba, Allah sai ya kaskantar da mu. Kun gane ko? Al-iman wal amal salih shine miyar na sanin mutum. Darajar mutum akan sani ne cikin imaninsa da aikinsa na gari. Kun gane ko? Wanda yake da daraja da kima a hannunmu shine wanda yake da imani, wanda yake da daraja. Kun gane ko? Wanda yake aikata aiki na gari. Kun gane ko? Wannan shine ɗaukaka. Allah yake: "Walladina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun." Me yake a gaba?
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم.
Akwai umarni da ya zo da fil amri kai aka ce aqimu salata wa atu zakata. Akwai fili mudari'i muqtarin bi lamil amri, wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil bait al atiq. Kun gane ko? Akwai masdari da aka ɗauka aka yi umarni da shi, wa bil walidaini ihsana, ay ahsinu lil walidaini ihsana. Kun gane ko? Yake wa bil walidaini, iyayenku guda biyu kyautata musu. Kun gane ko? Bayan kun bauta wa Allah, babban abin da ya kamata ku yi shi ne ku kyautata wa iyayen. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala yana bin mu hakkin bauta. Wannan hakkin baya sauka akan daidaikunmu. In wasu sun yi, wasu baya sauka akan su. Dole ne kowanne daga cikinmu ya bauta wa Allah, Allah kadai, ba tare da ya nema mishi abokin tarayya ba. Wannan shine kowane ɗaya mu alkawari da yayi wa Allah. Kun gane ko? Allah baya karɓi wani abu daban a madadin wannan. Kun gane ko? Hakki na biyu shine hakkin iyaye. Ku mu kiyaye hakkin iyaye. Idan Allah ya yi ka iyayen ka rayayyu, ka gode wa Allah. Kun gane? Allah ya yi hanyar da za ka samu aljanna a bilis. Kun san bilis ai? A sauki ke. Bilis za ka shiga aljanna inda iyayen ka biyu rayayyu. Ka kyautata musu, ka faɗa musu magana da dada, ka tambaye su menene bukatunsu. Kun gane? Kada ka bari ɗa na gari baya bari baban shi ya nemi abu a wurin shi inda yana da iko. Kun gane? Babanka har ya kai bukatuwan shi ya faɗa maka a bakinsa. Kun gane? Wannan kuskure. Ka tuna lokacin da kana ƙarami, sai ka roki babanka yake dinka maka kayan sallah. Tsakaninka da Allah, yanzu ya kamata ka yi wa kanka dinkin sallah ka bar iyayenka? Ko ka siya ma matarka Holland wax, Hollandia ko aka ce ko mai suna shi, Holland wax ko English wax ko wasu Bazin Riche. Kun gane? Wayannan su ne abubuwa da za ka siya ma matarka. Amma jatumarka ka siya mata Super Prime, abin da ake sayar da shi 3500 ko 5000. Amma matarka ka siya mata atamfan jaka 35. Tsakaninka da Allah, yanzu baka fifita matanka akan jatumarka ba? Ka kyautata mata? Wallahi na sani da yawa daga cikin mutane ba sa iya yi ma kansu kayan sallah, amma sai sun yi wa 'ya'yansu. Ka tuna wannan abin da babanka yi maka, ba za ka yi halacci ba? Lokacin da shi bai yi wa kansa dinkin sallah ba, ba kai ya yi maka. Ko gane? Shi ya hana kai shi abinci. Wallahi wani in ya tashi da safe bai da abin da zai ci abinci sai 1000 francs a cikin aljihunsa. Amma 1000 francs nan zai bar wa iyalansa su su ci abinci, shi ya fita wurin aiki bai ci komai ba. Tsakaninka da Allah, wannan mutum za ka walakantar da shi, Allah ya barka, ya maka albarka? Allah ba zalimi ba, baya zalunci. Shi wannan nauyin fa ya ɗauka ma kanshi ba tare da wani ya tilasta shi ba. Kai da mamanka duka zai iya ya kore ku a gidan ya zauna, ba abin da ya shafe shi ba ne.
Amma saboda tausayi, wani matan shi ba irin gallazawan duniya da ba ta gallaza mishi, amma in ya tuna yana tausaya ma 'ya'yan shi, saboda haka ya riƙe matanka, saboda kai ya riƙe mamanka har zuwa wani lokacin. Kai yanzu lokacin da Allah ya baka abin duniya, abin hannu, amma babanka sai ya roke ka zai samu. Ba dan albarka ba ne. Duk da ɗana zai bar damuwa a jikin iyayen shi har su nemi kafin ya ɗauka ya ba su. Ka dinga tuntuban su, kai za ka tambaye su. Ba ki hakkinka ne, hakkinka kuma sai an faɗa maka, sai an ce maka abincin gida ya kare, kai ba za ka tambaya ba. Kun gane ko? Saboda haka bayan hakkin Allah, wallahi babu hakkin da ya kai hakkin iyaye. Mu kula da wannan. Kun gane? Bayan da zai yi kuma duk yadda za ka yi, kai ƙoƙari ka rabu da iyaye ka lafiya. Kun gane ko? Hakkin Allah kaɗai ne ba a ba su, amma kyautatawa ko da su kafirai ne, ko da iyayenka guda biyu ba musulmai ba ne, dole ka kyautata musu, dole ka ba su, dole ka dinka musu, dole in ba su da lafiya ka kai su asibiti. Kun gane? Dole ka yi musu duk abin da za ka yi ma kanka ko fiye da wannan. Wa bil walidayni ihsana, ka kyautata wa iyaye guda. Wani ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake: "Ya Rasulullah, man abarru, wa zan kyautatawa?" Yake: "Ummaka." Yake: "Gyatumarka, mamanka." Ya koma ya sake dawowa, yake: "Man abarru ya Rasulullah?" Yake: "Ummaka." Ya sake maimaita: "Man abarru?" Yake: "Ummaka." Bayan wannan ya sake zuwa, yake: "Man abarru?" Yake: "Abaka." Yake: "Summa ukhtaka wa akhaka, thumma al-aqrab fal aqrab." Ena yake babanka. Kun gane ko? Bayan wannan yake ‘yar uwarka mace. In ka bar babanka, duk duniya ba wanda yake bin ka haƙƙi kamar ‘yar uwarka mace, saboda tana da rauni. Kun gane ko? Me yasa ne aka ce uwa ta fi bukatuwa akan baba? Ba wai yanzu misali hakkin biyayya, wa yake da hakki tsakanin uwa da uba? Uba yana da hakkin biyayya, kusan wannan. Kun gane ko? Fadiya faɗi a gida a bi, ba mamanka za ka bi ba, babanka za ka bi. Kai da maman duka baba za ku bi. Kun gane ko? Akwai abin da mutane ba su fahimta ba. Ba wai babanka ya baka umarni, mamanta baka umarni ba, haka Allah ke nufi ba, ba haka manzo Allah ke nufi ba. Wurin tausayawa da kyautatawa, uba shi namiji ne, kila yana da sana'a, kila yana da wani buge-buge da zai samu. Ita uwan lokacin da ta tsufa, daga Allah sai kai. Kun gane? Shi yasa aka ce to ka kyautata mata. Amma hakki har yanzu, hakkin fada a ji a gida yana hannun uba ne. Babanka za ka bi fiye da ummanka wurin wannan. Amma wurin badawa, wurin tausayawa, za a tausayawa uwa a bata ta ci kafin a bawa uba. Kun gane ko? Ku bambanta tsakanin wannan. Kun gane ko? Sai bayan wannan yake uktaka, bayan babanka sai uktaka, kanwanka tana bin ka haƙƙi. Ko saboda tana da rauni ita ma. Kun gane ko? Da yawa daga cikinmu muna laifi in an kai kanwanmu gidan aure, mu dinga tuntubar su. Kun gane ko? Zaman gidan aure wani lokaci sai ka taimaka tukunna yara matan nan za su yi zaman aure. Akwai bukatuwa da yawa da mazajen su ba sa iya yi musu. Kun gane? Saboda wannan ka dinga tuntuban ƴan uwanka mata a gidajensu, ko shin suna da wasu bukatu, ka dinga ba su haƙuri, ka dinga ce musu ba kowane irin buƙata ba ne ake faɗa wa miji. Kun gane ko? Eh na, ba kowane irin buƙata ake faɗa wa miji. Akwai wasu bukatu da miji baya iya yi musu, kai a matsayin ka na yayanta, kai za ka ɗauki wannan nauyin ko ta je gidan miji ba. Kun gane ko? Rashin irin wannan kula ne zai sa za ka ga da yawa aure zai mutu tsakanin ma'aurata. Inda akwai irin waɗannan tallafe-tallafe, za ka dinga tuntuba, ka dinga kai musu ziyara, ka kai musu buhun shinkafa, ka kai musu mai, kun gane ko? Ka kai mata turmin zani, ka kai ma yaran abu kaza. In ma akwai wani abu mijin yana so ya ɗauki mataki, in ya tuna da yayan sai ya je, kai, to yanzu in na sake ta, yayan nan da wani ido zan gaishe. Irin kyautatawa yake yi a gidan nan. Kun gane ko? Wayannan gudunmuwa yana da muhimmanci sosai. Kun gane ko? Yace uktaka, bayan wannan ya ce wa akhaka, dan uwanka. Kun gane ko?
Dan uwa, in dai Allah ya baka a gida abin da ya fi ƙarfin cinka da shanka, Allah ya yi hannunka ya yi albarka, to ‘yan uwanka a cikin gida suna da haƙƙi a kanka. Kun gane ko? Ba sai su roƙa ba, ka dinga kyautata musu, musamman wasu munasaba. Azumi ya zo, ka kai ko da suna zaman kansu, ka dinga tallafa musu. Azumi yana buƙatar tallafi, ko ba? Eh na, azumi yana buƙatar tallafi. Sallah ya zo, ka dinga tallafa musu, ka dinga tallafa wa matansu, ka dinga tallafa wa ‘ya'yansu, hakkinsu ne wannan. Wa bil walidayni ihsana. Kun gane ko? Abu na gaba, wa dhil qurba, dangi makusanta. Dangi makusanta zai fara ne daga ‘yar uwa, kamar yadda muka faɗa a yanzu, sai ya gangaro kan wa? Kan ɗan uwa, sai ya je kan ‘yar uwan babanka da ‘yar uwan mamanka da ɗan uwan maman babanka da ɗan uwan mamanka da kuma yaran waɗannan mutane. Waɗannan su ne dhul qurba. Kun gane ko? Baffaninka da rafaninka da ‘ya'yansu da ‘yan uwanka mata da maza da ‘ya'yansu, waɗannan su ne suke da haƙƙi a kanka fiye da kowa. Kun gane ko? Wa dhil qurba. Allah ya ce wal yatama, da kuma marayu, a kyautata wa marayu. Kun gane ko? Marayu, ya ‘yan uwa, muna da babban kalubale a kanmu a cikin anguwanninmu da masallatayyanmu, ya ‘yan uwa. Muna da babban kusur a kan marayu. Kun gane ko? Da yawa daga cikin mata da za su zama bandi, karuwa ko, da ‘ya'ya da suke zama bandi, yawanci marayu ne. Cikin kashi 100, 70 duka marayu. Kun gane? Sabida me? Sabida ba wanda zai tsaya ya kula da su, ba wanda ya tsaya akan tarbiyyarsu. Da ubansu yana biya musu kuɗin makaranta, yana biya musu kuɗin sukuru. Kun gane ko? Wayannan abubuwa gaba ɗaya sun rasa. Yanzu ba mai yi musu. Sun bar ma makarantar, ba sa zuwa. Yanzu ma suna gararambaba ne akan titi. Suna takaffu, suna fama me za su ci, me za su sha. Ka kaddara in budurwa ce, shin samari zai ba ta ya ciyar da ita kyauta? Kun gane? Baya ciyar da ita kyauta. A irin waɗannan halayyar sai ka ga buduranmu sun lalace, sun bar tarbiyyar musulunci, saboda ba mai kula su. Saboda wannan, a kalubalenmu ne, ya ‘yan uwa, mu dinga yin kwamiti a masallatayyanmu na kula da marayu. Kun gane? Mu dinga ba da gurabu na karantar da marayu a makarantayyarmu. Makarantu dole su ba da wannan gurbin. A ce mun ba da gurbin maraya 10 misali, ko maraya biyar alal akal, wanda za mu karantar da su kyauta. Mu zo mu jarraba su, mu tantance, mu ɗauka cikin marayu guda 20, mu ɗauki 10, karatu su kyauta ne. Kun gane ko? Alal akal idan muka fahimci wannan maraya ne, mu sassauta mishi kuɗin makaranta. Kun gane ko? Ko da ma yaran da suke zuwa suna karatu a makarantunmu, muna da tsare-tsare ya kamata maraya ba ma karɓa kuɗin shi na wata. Ko da ma muna karɓa, in ya kawo mu karɓa, in bai karɓa ba, ban ma koran shi. Waɗannan tsare-tsare dole mu kawo. Ya dan uwa, ba ka sani, waɗanda sun zama marayan nan, gobe ko jibi ‘ya'yan naka su za su zama maye musu wuri. Kun gane? Wallahi babu daga cikin mu sai ‘ya'yan mu su zama maraya, ko mun ki ko mun so. Kai da ‘ya'yanka ne ba za ku mutu kwana ɗaya bayan, dole za ka bar su ka mutu. Ko wasu sun mutu daga cikin su, wasu ne za ka bar su ka mutu. Saboda wannan, ya ‘yan uwa, mu kula da marayu. Kuma haka mata waɗanda mazajensu suka rasu, ya kamata muna kula da su. Kun gane ko? Babban abun mamaki na ga a wani anguwa a cikin Benin, wani yanki na wani anguwa a cikin Cotonou. Abin da ya bani mamaki, bana manta wannan abin. Limamin anguwa ne wanda ya rasu a anguwan. Matar shi da ya bari ya rasu, bai kai shekara ɗaya ba a cikin anguwar matan ta yi cikin shege. Wani irin al'umma ne mu? Limami, babban limami a anguwa, shi yake ba da sallah a matsayin mosquée centrale na yankin gaba ɗaya, shi ne limami.
Ya bar matar shi, bai kai shekara 1 ba matan ta yi cikin shege. Wannan abin ya bani su, wannan abin na yi mamaki shi sosai. Wani irin al'umma muke mu? Kun gane? To wayannan abubuwa ya kamata mu siya mu gyara. Hakkin maraya da hakkin mata da mazajensu suka rasu. Idan muka yi waɗannan abubuwa, wallahi rayuwarmu sai ya canja, rayuwarmu sai ya yi albarka. Ya zama muna da kwamiti a masallaci. Wani ne daga cikinmu ya rasu, ya kamata matan nan mu kula da ita, mu sa mata ido. Kun gane? Fitarta da shiganta da 'ya'yan, saboda amana ne a kanmu, mu mazaunan anguwa. Saboda ko da wannan bawan Allah yana da 'yan uwa, kila 'yan uwansa suna nesa. Kun gane? Hakki ne a kanmu, Allah zai tambaye mu ran tashin alkiyama. Amma matan ta yi cikin shege, 'ya'ya da ya bari buduran su ma su yi cikin shege. Amma sai mu ba kafirai ba, mu musu. Me za mu faɗi wa Allah ran tashin alkiyama? Wani irin musulunci ne namu wanda yake ya sha bamban da na sahabban manzon Allah? Sahabban manzon Allah fa, wani zai rasu daga cikinsu, ɗaya daga cikinsu ya zo ya auri matar, ‘ya'yan za su tashi ba su san kamar wannan babansu ba, babansu ya rasu ba, har su tashi. Wasu ma su sani ma kamar wannan ba babansu ba ne, in ma shi wannan ya sake rasu, wurin raba gado ne a ce to a ba su kuɗi, a ce ku ba ku da gado a cikin, saboda wannan bawan Allah ba baban ku ba ne. A nan ne ma za su san kamar ba babansu. Wani irin addini ne namu da na sahabban ya sha bamban? Wani irin musulunci ne namu? Kun gane? Ya kamata mu gyara. Maluma da almajirai ilmi, kuna da ƙalubale a kan. Kun gane? Wannan kuma sai mun riki amana. Ya faqidu shay'i la yu'ti. Kai da kanka a matsayin malami baka da tarbiyya, zaka iya ba da tarbiyya? Kai da kanka an bar maka ƴaƴa mata a masallaci su zo suka karantar da su, kana kama hannun budurwa cikin masallacin manzon Allah. Cikin masallaci zaka iya ka rungumi mace ko ka fita, ko duk lokacin da aka kare karatu garkan masallaci zaka iya ka siya kai hira da buduran mata. Kai yanzu kai zaka iya ka ba da tarbiyya? Haka ne. Dole sai mun gyara, dole sai mun gyara. Wannan al'umma, al'umma ne da take da albarka, wanda karshenta ba al'umma da take da albarka kamar wannan al'umma, amma sai ta gyara. Kun gane ko? Wa dhil qurba wal yatama, da marayu, hakkin marayu wajibi ne akan mu. Ba kyauta ba wai in mun ga dama mu yi, in mun ga dama mu bari ba. Ka duba ni abin da yake bani ba mamaki. Su waɗanda ba musulman ba sun fi mu inaya wannan ɓangaren akan mu musulmai. Yanzu tsakaninka da Allah, kowane anguwa cikin anguwannin musulmai ka je ka bincika, anguwa nawa ne suna da kwamitin kula da marayun anguwa? Amma ka je ƙasashen Turai, ka je kasan America, ba musulmai ba ne, amma waɗanda sun ba da wani yanki na dukiyar da suka mallaka ma marayu, sun ce wannan ko da ba sa nan babu cikin gado, marayu su rayu a wannan dukiyar. Sun yi wasu gidauniya wanda marayu su kula da marayu a ciki. Ka gani ba? Wani irin namu addinin ne namu wanda ma waɗanda ba musulmai sun fi mu? Wal yatama wal masakin, da kuma miskinai. Kun gane ko? Miskini shine wanda bai da harka, ko kuma harkan shi baya iya wadace shi, shine miskini. Malama suke ce summiya miskinan, summiya miskinu miskinan li sukunihi wa adam taharruki. Kun gane? Bai da taharruk. Yanzu wanda yake da harka kazar-kazar, yanzu yana asgame, yana koro, ya je siyan kaya, ya dawo, ya yi kaza, ba haka yake ko ba haka? Eh, to kaga yanzu wanda bai da harka yana zama ne wuri ɗaya. Kun gane ko? Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kun gane ko? Wal masakin. Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku fada wa mutane da dada. Akwai waɗanda suka karanta wa qulu lin-nasi hasana. Kun gane ko? Akwai waɗanda, akwai daga cikinsu akwai Hamza, akwai Kisa'i, akwai Yaqub da Khalaf. Cikin qira'a sab'iyya kam Hamza Da Kisa'i sun karanta wa qulu lin-nasi hasan. Cikin qira'a ashariya akwai Yaqub da Khalaf sun karanta wa qulu lin-nasi hasan. Kun gane ko? Saura maluma guda a nan guda biyar, inda a can guda shida sun karanta shi wa qulu lin-nasi husna. Kun gane ko? Ku fada wa mutane da dada. Bai kamata mutum musulmi ya zama yana da bazikin kawai ba, yana da mummunan magana, maganar shi kamar kashi yake. Kun gane? Ba a iya gani. Duk mutumin da ya mishi magana irin maganar da yake maida mishi a wannan ba halin musulunci ba ne. Halin musulunci yana da taushin maganganu. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. An kun gane ko? Wa aqimu salata wa atu zakata, ku sayar da sallah, ku ba da zakka. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku da waɗannan abubuwa duka. Amma duk da umarnin nan Allah ya ce thumma tawallaytum, kun juya baya. Kun gane? Kun ki aiwatar da umarnin Allah. Illa qalilan minkum, sai dai kaɗan daga cikin ku. Kun gane ko? Wa antum muriduna, kun bijirewa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, kun kauda kai. Saboda kurewar lokaci, insha Allah za mu iya mu takaita nan. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Kuma insha Allah kilan wannan shine ƙarshen darasin mu insha Allah, saboda insha Allah gobe ina da muraja'a da zan je can wurin da aka yi aiki.